A yayin da rikicin Gabas ta Tsakiya ke ci gaba da ɗaukar sabon salo, wani sabon lamari da ke faruwa a bayan fage ya fito fili. Amurka na bin dare tana satan man fetur ɗin Iran. Wannan batu ya fito ne kai tsaye daga bakin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, lamarin da ke tada jijiyoyin wuya tsakanin jami'an gwamnatin Amurka. Sai dai babu tabbaci a hukumance idan man fetur ɗin Iran ɗin suke sata, domin Trump bai fayyace wannan ba. To kafin dai ku cikakken bayani, ga wasu kanun labaran. Ƙasar Pakistan ta sake kaddamar da sabbin har-hare cikin ƙasar Afghanistan, harin da ya kashe da jikkata mutane da dama. Kazalika za ku cewa tsohon rikicin diplomasiya da ke tsakanin ƙasashen Turai da Turkiyya ya sake tasowa bayan jiragen yaƙin Turkiyya sun yi barazana ga jiragen jami'an gwamnatin Turai yayin da suke kan hanyar su zuwa ƙasar Cyprus. Labaran namu tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. Wani al'amari mai ɗumi ya janyo cece-kuce a birnin Washington bayan shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi wasu ikirare-ikirare da suka tada sabbin tambayoyi game da ayyukan Amurka a yankin Larabawa. Lamarin da ya faru ne a daidai wani taron manema labarai da ya gudana a fadar White House a ranar Laraba. Wani ɗan jarida ya tambayi Donald Trump game da sabbin alƙaluman hawa farashin kayayyaki, wato inflation kenan a Turance. Trump ya bayyana cewa shi ya yi matuƙar farin ciki da waɗannan alƙaluma, ko in ce sakamako na hawa farashin kayayyakin. Sai dai abin da ya fi ɗaukar hankali shine bayanin da ya bayar kan dalilin da yasa yake farin ciki da wannan alƙaluma. Trump ya ce a yayin da ake ci gaba da rikici a yankin Gabas Tsakiya, Amurka tana wani aiki na sirri inda take kwashe miliyon ganguna na man fetur na Iran ba tare da Iran ɗin ta sani ba. Inda ya kirarin cewa wasu jiragen ruwa guda 22 na ɗaukan man fetur ne suke tafiya cikin dare ba tare da fitilu ba, kuma ba tare da an gano su ba, saboda a cewarsa Amurka ta lalata wasu muhimman hanyoyin sa ido da na'urar bin diddigi na Iran. Trump ya kuma yi nuni da cewa wannan ayyuka nasu suna taimakawa wajen daidaita farashin mai a kasuwannin duniya. Sai dai matsalar ita ce Trump bai bayyana cikakken bayani ba game da wannan aiki na sirri, ko in ce aikin sata mai na Iran da suke yi. Bai faɗi lokacin da ake gudanar da wannan aiki ba, bai bayyana ko man fetur ɗin na Iran ne ko ba na Iran ba. Haka kuma bai yi bayani ba kan yadda ake gudanar da aikin da kuma manufar wannan aiki. Nan take kalaman nasa suka fara kwakulo tambayoyi daga 'yan siyasa, masana harkokin tsaro da kuma kafafen yada labarai. Abin da ya ƙara rikitar da al'amarin shine yadda wasu manyan jami'an gwamnati suka nuna cewa su fa ba su da cikakken bayani kan abin da shugaban ƙasar yake ko ya faɗa. A daidai lokacin da Trump yake wannan jawabi nasa a fadar White House, ministan makamashi na Amurka Chris Wright yana gabatar da shaidu a gaban 'yan majalisar dokoki. A yayin wannan zama, wasu 'yan majalisar sun tambayi shi ministan makamashi na Amurka game da ko yana da masaniya akan aikin da shugaba Trump yake kirarin cewa suna gudanarwa. Sai dai ministan ya ce shi bai da wata masaniya akan wani aiki da ya shafi satan miliyon ganguna na man fetur. Amma ya amince da cewa sojan Amurka suna taimakawa wajen tabbatar da tsaro da kuma sauƙaƙa zirga-zirgar jiragen ruwa a yankin Larabawa. Amma bai tabbatar da zargin ba ko kirarin da Trump ɗin yake yi. Wannan amsar da ministan ya bayar ya san 'yan majalisun na Amurka sun ci gaba da matsa masa da tambayoyi. Wata 'yan majalisa ta Amurkan ta masa tambaya kan cewa shin ko suna wucewa da wannan man fetur na Iran ta mashigar Hormuz ne idan sun sata. Inda ministan ya kada baki yake cewa kalmar sata ba ita ta fi dacewa da wannan al'amari ba. A maimakon haka ya ce Amurka tana ƙoƙarin wajen hana zirga-zirgar man fetur Iran a yankin. Sai dai wannan bayani bai kawar da ruɗanin da ke tattare da kalaman da shugaban ƙasar ke ba. Mashigar ruwa ta Hormuz yana ɗaya daga cikin wuraren da suka fi muhimmanci a duniya wajen fitar da mai da kuma harkokin kasuwanci na mai. Kaso mai tsoka na man fetur ɗin duniya ne ke ratsa ta wannan hanya a kowace rana. A saboda haka duk wani labari da ya shafi ayyukan soja ko makamashi a yankin na iya tasiri akan kasuwannin duniya da kuma dangantakar ƙasashe. Masana sun bayyana cewa jiragen ɗauko mai da yawa ne suke bi ta wannan hanya a kullum, har ma a lokutan da ake fama da tashin hankalin. Da haka yana da wuya a fahimci ko Trump yana magana ne kan wani takamaiman aiki na sirri ko kuma ƙoƙarin da Amurka take yi wajen kare hanyoyin sufuri da kasuwanci a yankin. Wasu masana suna ganin watakila shugaban yana magana ne kan matakan da Amurka ke ɗauka domin tabbatar da tsaron jiragen ruwa. Wasu kuma suna ganin yana iya nufin ƙoƙarin da ake na takaita fitar da man fetur ɗin Iran daga yankin. Amma har yanzu babu wata cikakkiyar hujja da ta tabbatar da cewa ko satan mai suke ko ba satan mai suke ba, kawai dai Trump ya bayyana wannan magana ne. Ya zuwa yanzu kuma fadar White House bata fitar da wani ƙarin bayani ba da zai fayyace abin da shugaban ƙasar yake nufi. Haka kuma babu wani jami'i da ya tabbatar da cewa ana gudanar da wani aiki kamar da Trump ɗin ya bayyana. A saboda haka tambayoyi dai na ci gaba da karuwa. Wani irin aiki shugaba Trump yake magana a kai? Shin man fetur ɗin Iran ne suke sata? Shin aikin soji ne ko kuma wani shiri na tattalin arziki? Ko ma menene, wasu manyan jami'an gwamnati sun nuna cewa ba su da masaniya game da harkar.
Kuma har sai an samu ƙarin bayanai daga hukumomi, waɗannan tambayoyi za su ci gaba da zama abin muhawara Amurka da ma saura sassa na duniya. Abin da ya fara daga matsayin tattaunawa kan hauhawar farashin kayayyaki ya koma wani sabon batu da ke haifar da rudani game da ayyukan Amurka a ɗaya daga cikin yankunan da suka fi muhimmanci a duniya. Takaddama tsakanin Pakistan da Afghanistan na sake ɗaukar sabon salo bayan wasu har-hare ta sama da sojin Pakistan ɗin suka kai yankunan Afghanistan. Rahotanni sun bayyana cewa har-haren sun faru ne cikin dare a wasu yankuna da ke gabashi da kudu maso gabashin Afghanistan ɗin, ciki har da yankin Kunar da Paktika. A cewar gwamnatin Afghanistan, har-haren sun janyo asarar rayuka da dama tare da lalacewar gidaje da kadarori. Kakakin gwamnatin Afghanistan Zabihullah Mujahid ya ce akalla mutane 13 ne suka rasa rayukansu, ciki akwai yara 11, mace guda da wani dattijo ɗaya. Hotuna da bidiyoyi da suka fito daga yankunan da abin ya shafa sun nuna yadda gidaje suka rurrushe da kuma mazauna yankunan da suke gudanar da jana'iza. Sai dai Pakistan ta ce har-haren nata ba wai sun kai bane da niyyar kashe fararen hula. A cewar jami'an Pakistan, an kai harin ne domin kai farmaki kan wasu wurare da ake zargin mayaƙan kungiyoyi masu tayar da ƙayar baya ke amfani da su wajen shirya har-hare cikin Pakistan. Gwamnatin ta Islamabad ta bayyana cewa ta jima tana fuskantar matsatsalu na tsaro da har-hare daga wasu kungiyoyi da ke aiki kusa da iyakar ƙasashen biyu. Kuma ta ce matakan da ta ɗauka suna nufin kare tsaron ƙasarsu ne kawai. Ministan yaɗa labarai na Pakistan Abdullah Tara ya bayyana cewa har-haren da aka tsara an tsara su ne da kulawa, kuma an kai shi ne a wuraren da ake zargin suna da alaka da waɗannan mayaka da ke barazana ga tsaron Pakistan. Sai dai gwamnatin Afghanistan ta yi Allah wadare da waɗannan har ta kuma ƙaryata abin da Pakistan ɗin take faɗi. Jami'an gwamnatin Kabul sun ce matakin ya saba ikon ƙasarsu kuma ya keta iyakokin ƙasa da ƙasa. Sun kuma jaddada cewa fararen hula ne suka fi fuskantar illa a wannan hari. Wannan sabon rikici ya sake bayyana irin matsatsalun da suka daɗe suna faruwa tsakanin ƙasashen biyu. An jima Pakistan tana zargin wasu ƙungiyoyi na mayaka na amfani da yankunan Afghanistan wajen kai har-hare cikin Pakistan, musamman wata ƙungiya da ake kira da Tehreek Taliban Pakistani, wato TTP. Islamabad ta sha yin kira ga gwamnatin Taliban da ke mulki a Afghanistan da su ɗauki matakin daƙile ayyukan wannan ƙungiya. Sai dai gwamnatin Taliban da ke Afghanistan ta yi kunnen uwar shegu tare da musanta zarge-zargen. Tana mai cewa ita samfa ba ta bari a amfani da ƙasar ta wajen kai har-hare cikin wata ƙasa da suke makwabta. Bayan batu na tsaro, akwai kuma tsohon rikici da ya shafi iyakar Durand Line. Pakistan dai tana kallon wannan layi da ke kan iyakar a matsayin wata iyaka da aka shata a tsakanin ƙasashen biyu. Amma Afghanistan ta jima tana nuna rashin amincewa da wannan iyaka tasu. Wannan saɓani yana ɗaya daga cikin manyan dalilan da ya haddasa rikice-rikice da rashin jituwa tsakanin makwabtan ƙasashen. Masana harkokin tsaro sun ce halin da ake ciki yana da matuƙar sarƙaƙiya. A gefe guda, Pakistan na fuskantar ƙalubale na tsaro da ƙungiyoyin da ke kai har-hara cikin ƙasar daga Afghanistan. A gefe guda kuma, duk wani hari da aka kai ƙetaren iyakar yana janyo asarar rayukan fararen hula da kuma dagula dangantakar da ke tsakanin ƙasashen. Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama da na agaji sun nuna damuwa kan yadda irin waɗannan har-hare ke shafar talakawa da ba su san hawa ba su san sauka ba, kuma waɗanda ke zaune a yankunan da ke kan wannan iyaka, musamman waɗanda tuni suke fama da matsanancin matsatsalu na talauci. To yanzu dai babu wata alama da ke nuna cewa rikicin zai rikide zuwa wata babbar arangama tsakanin gwamnatocin ƙasashen biyu, domin Afghanistan ba su sanar da cewa za ta mayar da martani ko ba za ta mayar da martani ba. Sai dai masana suna gargaɗin cewa idan ba a samu hanyoyin warware wannan matsala ta hanyar tattaunawa da haɗin gwiwa ba, tashin hankalin na iya ci gaba da ƙaruwa. A yanzu haka iyalan waɗanda suka rasa rayukansu suna ci gaba da jimamin rasuwarsu, yayin da jami'an Pakistan da Afghanistan ke ci gaba da kare matsayarsu kan abin da ya faru. Lamarin da ya ƙara nuna irin ƙalubalen tsaro da siyasa da ke ci gaba da addabar yankin, inda batutuwan tsaro, iyaka da dangantakar ƙasashe ke ci gaba da taka muhimmiyar rawa a al'amuran yau da kullum. Yayin da duniya ke bibiyar abubuwan da ke faruwa, mutane da dama suna fatan cewa ɓangaren biyu za su nemi mafita ta hanyar tattaunawa domin kaucewa ƙarin tashin hankali nan gaba, tare da kare rayukan waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba. Wani tsohon rikicin diflomasiya ya sake tasowa a yankin gabashin tekun Mediterranean bayan rahotanni sun ce jiragen sama da ke ɗauke da ministocin tsaron ƙasashen Turai sun fuskanci abin da Cyprus ta bayyana a matsayin katsalandan da ke da alaƙa da yankin arewacin Cyprus da ke ƙarƙashin iko da sarrafawa Turkiya.
Lamarin ya faru ne a ranar Litinin a yayin da ministocin tsaro da ƙasashen Greeks, Faransa, Netherlands ke kan hanyarsa zuwa Cyprus domin halartar taron tsaro na Tarayyar Turai. Rahotanni daga jami'an Cyprus sun ce jiragen sun fuskanci matsaloli na sadarwa kuma an yi musu katsalandan a yayin da suke kusantar tsibirin. Haka kuma an bayyana cewa an ga jiragen yaƙin Turkiya F-16 kusa da jirgin da ke ɗauke da ministocin tsaron. Sai dai Turkiya ta musanta wannan zargi. Hukumar Ankara sun ce jiragen sojinsu suna gudanar da ayyukansu ne kawai da suka saba na yau da kullum a sararin samaniyar yankunan da ke ƙarƙashin ikon Turkiya, kuma ba su aikata wani abu da ya saba ka'ida ba. Sun jaddada cewa duka ayyukansu sun kasance cikin tsari tsaro na yau da kullum. Duk da cewa babu wani jirgi daga cikin jiragen da ke ɗauke da waɗannan ministocin tsaro da ya lalace ko ya aika da saƙon gaggawa. Lamarin ya sake ɗaukar hankalin duniya kan rikicin Cyprus da daɗe yana ci a ƙarƙashin ƙasa ba tare da kowa ya sani ba. Domin fahimtar abin da ke faruwa, dole ne mu koma tarihin tsibirin na Cyprus. Cyprus ya samu 'yancin kai ne da gurin Birtaniya a shekarar 1960. A lokacin an tsara ƙasar ne ta kasance ƙasar haɗin gwiwa tsakanin al'ummi biyu, kamar yadda aka tsara arewacin Najeriya da ke mafi yawanci Hausawa Musulmai da kuma kudanci. Cyprus ɗin ta kashe kashe biyu, akwai Cyprus ta Greeks sannan akwai Cyprus ta Turkiya. Sai dai bayan samun 'yancin kan, rikice-rikicen siyasa da na ƙabilanci sun ci gaba da ƙaruwa. Yawancin 'yan asalin ƙasar Greeks da ke Cyprus ɗin suna son kusanci ƙasar gabaki ɗaya ta kusanci Greeks ƙasar Greeks, yayin da Turkiyya Cyprus suke tsoron cewa kada wancan ɓangare su furin jaye, inda suka so a raba iko ƙasar ta rabu gida biyu. Hakan ya ci gaba har sai da ya haddasa yaƙin basasa tsakanin su. Babban sauyin ya faru ne a shekarar 1977 lokacin da wani juyin mulki da ke da alaka da masu goyon bayan haɗewar Cyprus da Greeks ya kifar da gwamnatin Cyprus gabaki ɗaya. Turkiyya ta mayar da martani ta hanyar shiga da sojojinta cikin tsibirin, tana mai cewa tana kare Turkiya Cyprus. Wannan mataki ya kai ga Turkiya ta mallake kusan kaso 1 cikin 3 na tsibirin gabaki ɗaya. Dubban mutane sun rasa ayyukansu, ɗaruruwan dubban mutane sun rasa matsugunansu, kuma iyalai da dama sun rarrabu. Daga wannan lokaci Cyprus ta rabu gida biyu. A yau kudancin tsibirin yana ƙarƙashin Jamhuriyar Cyprus, wacce duniya ta amince da shi kuma ta kasance mamba na Ƙungiyar Tarayyar Turai. Arewacin tsibirin kuma yana ƙarƙashin ikon abin da ake kira da Turkish Republic of Northern Cyprus, wadda ƙasar Turkiyya ce kaɗai ta amince da ita. A tsakani ko akwai wani koren layi da ake kira da Green Line a Turanci, wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta shata kuma ta aje jami'anta domin wanzar da zaman lafiya tsakanin ƙasashen biyu, ko a tsakanin ɓangaren biyu. Duk da tattaunawar da aka yi na tsawon shekaru, har yanzu ba a cin matsaya ba akan haɗe tsibirin guri guda. Wannan ne yasa ya lamarin da ya faru kwanan nan ke janyo hankalin duniya. Ga ƙasar Cyprus, rahoton katsalandan ɗin a sararin samaniya yana da alaƙa da batun ikon ƙasa da 'yancin sarrafa sararin samaniya. Ga Turkiya kuma lamarin yana da alaƙa da matsayin arewacin Cyprus da kuma kare muradan Turkish Cyprus. Abu mafi muhimmanci kuma shine yanayin siyasar yankin a yanzu. A 'yan watannin nan an samu ƙarin matsin lamba a yankin gabashin Mediterranean sakamakon batutuwan tsaro. Turkiyya ta ƙara ƙarfafa wasu matakan soja a arewacin Cyprus, yayin da ƙasashen Turai ke ƙara haɗin gwiwar tsaro a ɗaya Cyprus ɗin. Ƙasar Faransa ma ta ƙulla yarjejeniyar tsaro da Cyprus, wadda za ta ba da damar haɗin gwiwar soji a tsibirin. Turkiyya ta nuna damuwa game da irin wani yarjejeniya, tana mai cewa suna iya sauya daidaito na tsaro a yankin. A saboda haka wannan rikici ya ƙara nuna irin sarƙaƙiya a dangantakar tsakanin ƙasashen da dukansu suke mambobi na NATO, domin idan ba ku manta ba, Turkiya mamba ce ta NATO, Greeks da Faransa dukansu mambobi na NATO. Amma suna da saɓani kan batutuwan yankin, iyakokin teku da kuma albarkatun ƙasa da ita kanta wannan ƙasa ta Cyprus. Masana harkokin tsaro da sun ce wannan lamari ya nuna cewa yanzu fa wannan rikici kan Cyprus bai ƙare ba, duk da cewa an jima ana kiran rikicin da daskararren rikici wanda ya tsaya cik. Ko da yake yanzu ba a ga wata alama na cewa babban rikici zai faru ba. Lamarin dai ya nuna yadda tsofaffin saɓani ke iya dawowa cikin sauƙi su janyo sabuwar takaddama a diflomasiyance. To halin yanzu dai ɓangaren biyu na ci gaba da gaba da juna da kasancewa akan matsayinsu, yayin da duniya ke sa ido kan yadda lamarin zai gudana a nan gaba. To masu kallon, duka duka dai na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayinku. Kar ku manta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyan mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne naku ba shi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba. A yanzu manhajojin siyan data a Najeriya sun mafi masu siyan datar yawa, ko ta ina kawai ga sabuwar manhaja da sabon alkawari. Amma ga inda matsalar take. Wasu manhajojin na siyar da data suna siyar da data tasu da tsada, wasu rashin inganci. Kuma gaskiya a yanzu dai samun wacce za ka iya yarda da ita abu ne mai matuƙar wahala.
Shi yasa mutane masu wayo a yanzu suke ta sauya sheka zuwa GT Mobile Data. A GT Mobile Data za ku samu data mafi inganci da rahusa. Kuma kun san me? Ga mutanen da ke sai da data ɗaiɗai, suna da damar zama agent ɗinsu. Da hakan za su samu data mafi rahusa sama da na kowa, ta yadda su ma za su siyar su samu na abinci. Abinda kawai za ka idan ka rijista, in kana son zama agent, ka tuntuɓi kamfanin. Kuma ta inda za ku gane cewa GT Mobile Data ya yi daban da saura, a yanzu haka kwastomominsa sun haura 500,000. Wannan ya nuna cewa suna ɗaya daga cikin ingantattu. Sannan sun yi alkawarin cewa duk wanda ya sauke wannan manhaja akan wayarsa bai ji daɗin amfani da ita ba, za su riɓanya mai datar da ya ɓata wajen sauke manhajar sau 10. Sai da ku GT Mobile Data, in ba su ɗin ba, waye zai iya wannan? Da haka maza ku garza Play Store ko App Store domin sauke manhajar GT Mobile Data akan wayoyinku. GT Mobile Data alkhairi ce.